A wasan cikin gida kuwa, a Juma'an nan an buga wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DMF Academy da kuma Abalan Football Club, inda aka tashi wasan 2-2 a wasanni na biyu a ci gaba da gudanar da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na matasa 'yan ƙasa da shekaru 14 wanda Ɗahir Musa Mahuta ya shirya, wanda aka yi wa laƙabi da Under 14 Ramadan Cup. Ƙungiyar ta Abalon ta fara zira ƙwallo guda a kafaje hutun rabin lokaci, da daga bisani ɗan wasa Salihu ya rama ƙwallon, yayin da ƙungiyar ta Abalon ta sake zira ƙwallo. Daga bisani Abdulkarim Isiyaku ya taimaka wa ƙungiyarsa ta DMF Academy da aka tashi wasan 2-2, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta United Football Club Mahuta ta doke Golden City Kuromashi da ci 5-0, yayin da kuma za a buga wasa tsakanin Tama FC da kuma Skido FC. Sai kuma a ranar Lahadi Future Pride za ta fafata da Mahuta Pillars a ci gaba da waɗannan wasanni. Ƙarshen labaran wasannin kenan. Usman Ibrahim, KSMC.